Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci. Yau ma mun sake dawowa ne kamar yadda muka saba mu yi godiya da jinjina wa sojojinmu mazan fama. Masha Allahu, sojojinmu gaskiya suna ƙoƙari matuƙa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan abin ayaba ne, abin farin ciki ne na wannan hoɓɓasar sojojinmu suka yi, musamman na gundumar Filingué, wanda suka karɓo waɗannan bisashe na mutanen jihar, na mutanen garin Ibankan da 'yan ta'adda suka koro, wanda sojojin suka biyo su har suka cin musu, suka ƙwace waɗannan bisashe. Wannan abin ayaba ne, masha Allahu. Abu ne wanda yake gaskiya sun ci a jinjina musu sosai saboda an yi namijin ƙoƙari. Kuma haka muke so dama mu ga a ce hukumar mu ta kasance. Duk lokacin talakawa suka nemi agaji daga gare ta, a ce an kawo musu ɗauki na gaugawa domin tsare su daga shiga wata fitina ko kuma wani iftila'i na rayuwa. So wannan abin ayaba ne. Na farko muna jinjina ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Le Général Abdourahamane Tiani, da shugaban gwamnatinsa, Prime Minister, wato Muhammad Ali Lamine Zeine, da kuma dukkan mamba na CNSP, da dukkan 'yan ƙasa na gari masu kishi da masu goyon baya ga wannan tafiyar ta CNSP. Muna jinjina wa kowa da kowa, muna addu'a Allah Ubangiji ya taimake su, ya ƙara ba su nasara akan waɗannan ƙudurori na alkhairi da suka sa gaba da domin ciyar da ƙasar mu gaba. Wannan gaskiya, masha Allah, wallahi da na ga wannan bidiyon na yi farin ciki matuƙa, na ji daɗi sosai ganin cewa talaka ya yi kai koken shi kuma an ba shi agajin gaugawa a me yake suna, a gaugauce. Wannan abu ne wanda dukkan talaka zai yi farin ciki da shi. So muna fata shugaban ƙasa zai sa, ko in ce zai ba da umarni ga dukkan hukumomin da suke a ƙananan hukumomi a cikin yankuna na ƙauyuka sauransu, cewa su ɗauki irin wannan mataki da wannan préfet na Filingué ya yi, na ganin cewa da aka sanar da shi kai tsaye ya tayar da runduna, aka je aka bi waɗannan 'yan ta'adda domin a dawo da wannan dukiya ta bayan Allah, talakawa na cikin karkara. So ya kamata a ce an ba da umarni ga dukkan waɗanda ba sa yi ko kuma suka ɗan yi rauni akan wannan abin a cikin wasu yankuna su sa ƙaimi. Gaskiya ya kamata a ce idan talakawa sun ga abin da ba su yarda da shi suka kira su, ya kamata a ce sun kai musu ɗaukin gaugawa domin a taimaki rayuwar al'umma a cikin ƙauyuka. Muna addu'a Allah Ubangiji ya taimaki ƙasashenmu, ya ba su nasara a dukkan wata fitina da za ta taso, da dukkan wata fitina da ake ciki da rashin zaman lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasashe namu na AES. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da dukkan ƙasashen musulmi baki ɗaya, insha Allah. Jinjina, jinjina ta musamman ga dukkan ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasa. Masha Allahu, wallahi wannan abin ayaba ne, abin farin ciki ne sosai matuƙa na wannan jan ƙoƙari da sojoji na yankin Filingué suka yi, na ganin cewa sun biyo waɗannan ɓarayi tun daga yankin su har suka tsallako wani yankin suka zo, kuma cikin ikon Allah aka samu waɗannan dukiyar ta al'umma, aka dawo musu da abinsu a hannunsu. So muna fata Allah Ubangiji ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a ƙasarmu da kuma yankunan baki ɗaya, insha Allah. Allah ya mana jagoranci, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba su nasara, Allah Ubangiji ya ƙara musu tausayin talakawa da son al'umma a cikin zukatansu, insha Allah. Muna godiya sosai CNSP. Vive le CNSP, vive le Niger, vive l'AES en général, insha Allah. So muna godiya sosai da sosai, Allah ya taimaki waɗannan ƙasashe namu guda uku.